A ci gaba da ƙoƙarin tare tabbatar da ganin al'ummar musulmi a jihar Ogun sun gudanar da bukukuwan sallah cikin kwanciyar hankali ba tare da tangarɗa ba, rundunar 'yan sandan jihar ta tura jami'anta aƙalla 2,150 a faɗin ƙananan hukumomi 20 na jihar. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, Obonaye, da yake rabawa manema labarai a yau Juma'a. Da yake ya kuma ƙara da cewa an tura dakarun ne da nufin tabbatar da tsaro a lokacin bukukuwan, tare da jaddada cewa an samu kwanciyar hankali a wuraren ibada da wuraren taruwar jama'a da kuma samun kariya a muhimman kadarorin faɗin jihar. PRO ya kuma bayyana cewa Ojelabi ya kuma umarci kwamandan sashen da su tabbatar da sa ido da lura da jami'an su domin su kasance masu ƙwarewa wajen gudanar da ayyukansu. A wani labarin na daban kuwa, dakaran Operation Whirlpool sun hallaka 'yan bindiga 36 da suka haɗa da Buhari Alhaji Halidu, wanda aka fi sani da Buharin Yari, ɗaya daga cikin manyan 'yan fashin da suka addabi Arewa a tsawon shekaru. Rahotanni sun ce bayan kashe-kashen, mazauna yankunan kan iyakar Kaduna da Katsina sun shiga cikin yanayi na farin ciki. Kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Kaduna, Samuel Aruwan, ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis a Kaduna. Aruwan ya ce shugaban 'yan fashin yana da alaƙa da wasu munanan ƙungiyoyin ta'addanci a yankin arewa maso gabas da kuma arewa maso yamma. A cewar kwamishinan 'yan fashin da 'yan ƙungiyarsu sun yi ta ta'addanci akan 'yan ƙasa a yankin Gidan Galadimawa da ke ƙaramar hukumar Giwa da Sabon Birni Kerawa da ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna da sauran wurare a kusa da Sabuwa, ƙaramar hukumar jihar Katsina, da kuma wasu sassan jihohin Neja da Zamfara.